Nai kwaɗayin mi aure. Zuciya ta kasa ta jure.
Zuci ba ƙashi.
Ni da mijin yayata.
Ba kira ba, ko da a ce duk mutanen duniya ne za su taru a kaina, ba zan taɓa sauya ra'ayina a kanki ba. Ke ma kin sani.
Shi yasa nake matuƙar ji da kai. Na yarda da kai, ɗan auta.
Za ki fara ko?
Faɗin gaskiya ba?
Tilas ba za a daina ba.
Ki ƙara haƙuri Nana, wata rana da kanshi zai kawo kanshi. A lokacin ne zai tabbatar da cewa yanzu ne zai yi soyayya da wadda ta dace, ta san darajarta. A lokacin ne zai gamsu da cewa ke ce zaɓin shi, sauran kuma duk sunansu ƙaddara. Kaina zai yi girma, sannan zan tabbatar musu da cewa dukkansu hauka suke yi. Ni ce mai Sadiq, ni ce kuma zaɓin shi. Allah ya riga ya haɗa mu tun kafin mu zo duniya.
Ni da mijin yayata.
Tantance ga idanu sun fusatawa za ya magance, ga ƙishirwar haramci za a yi ƙwace, wagga gobarar daji walla illa ce. Duniya hayaƙinta babarin ta riba ce, wa yake ganin wannan za a lamunce, tunda dai zumunci tilas ba za a daina ba.
Ki ƙara haƙuri Nana, wata rana da kanshi zai kawo kanshi. A lokacin ne zai tabbatar da cewa yanzu ne zai yi soyayya da wadda ta dace, ta san darajarta. A lokacin ne zai gamsu da cewa ke ce zaɓin shi, sauran kuma duk sunansu ƙaddara. Kaina zai yi girma, sannan zan tabbatar musu da cewa dukkansu hauka suke yi. Ni ce mai Sadiq, ni ce kuma zaɓin shi. Allah ya riga ya haɗa mu tun kafin mu zo duniya.
Masoyina.
Masoyiyata.
Ka san ba ƙaramin farin ciki nake ba da aka ce yau saura sati 2 ɗaurin auren mu?
To ana miki farin ciki. Gani nake kamar an ɗaura mana aure ne da ke. Ni zaman ango da amarya miki.
Allah?
Wallahi.
Ka ce kai ka fi ni ma ƙaguwa.
Na fi ki. Wa zai haɗa? Ni fa nake zuwa zance ƙofar gidanku. In zo inda kike in ta bibiyar ki. Mutum nan fi ki saurin cewa amma za a ɗaura auren nan ba.
Ai ba komai, kamar yau ne sati 2n, kamar yau ne insha Allah. Kuma dai gashi mu a cikin gida muna ta sauran shirye-shirye da duk abin da ya kamata mu yi muna ta yi. To saura dai 'yan kayayyakin da na gama kawai zan ban ƙarasa siya ba. Kayan kwalliya na da kayan gyaran jiki su ne ya rage yanzu.
Shine kaɗai matsalar ki? Kuma baki gaya min ba? Me za ki ɓoye mu? Dan wa nake neman kuɗi? Yanzu da kanki za ki je ko ni zan je in kawo miki ko kuma in sa a kawo miki.
To gaskiya gwara in je da kaina saboda in zaɓa. Ka gani ba lalle wanda zaka sa ya kawo ba ko kai ka gane irin wanda nake so, amma in na je da kaina sai in zaɓa wanda na ga ya mun sai in ɗauka.
Ko ki tafi garin zuwa ke kaɗai na ai masana a hanya. Aure dai mu tafi gani ga ki.
To shikenan, yadda ka ce haka za a yi.
Allah ya miki albarka, gobe da safe zan zo in sake a ƙafa ta ƙafa ki. Mu je ki zaɓa abin da ranki yake so. Dan ranki ya fari, nawa ya fari. Amarya gobe.
Ango ka sha ƙanshi, angon sati 2.
Sauran kwana 2 Allah ya yarda. Ke ke kashi haka. An rage awa.
To shi Amin amin.
Allah nuna wani lokacin. Sa mi asa. Allah ya sa ya zama sunan ɗaukaka.
Amin.
Amarya gobe. Amarya ba ki laifi. Ke ƙanshi ke yi tun daga
A gaskiya Awaisu, ni yanzu ban yanke wani hukunci ba.
Amma dai ka ƙara bani lokaci, shine abin da nake so daga gurin.
Na shi lokacin na hanzu ba tsaye da shi ba ne.
Ni ba na son mu sa gaggawa a cikin lamarin ne, na fi son mu bi komai a hankali.
Na nan kin san hakan ba za ta kasance a kaina ba. Kai in haƙura in tafi.
Haka ne, amma duk da haka komai na rayuwa na duniya yana buƙatar a bi shi a sannu a sannu. Shi yasa nake so ka ƙara bani lokaci.
To shikenan, Allah za wani abin da faɗa kai.
Amin ya Allah. To. To.
Kawu, ina yini?
Lafiya ƙalau. Na gajiya.
Sannu da zuwa.
Anisa, ya zaman gidan?
Lafiya alhamdulillah.
Anisa, wannan zuwan gidan da na yi saboda irin abin da kike aikatawa, ko in ce irin abin da aka ce min kina aikatawa, bai yi daidai da ɗa mai mutunci wanda yake jin abin da iyayensa suke gaya masa yake aikatawa. Mahaifiyarki a wajenki ta zama tuttuka wacce ba ta da amfani. Mahaifiyarki da ta haife ki, kin ɗauke ta tamkar 'yar aikin gidanku wacce kuma take cin zarafinki. To bari in gaya miki, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Ubangijinka yayi hukunci ya ashraful bariyati, kar a bauta wa kowa in ba shi ba. A cikin aya ya ce wa bil walidaini ihsana, ya haɗa da bautarsa da bin iyaye. Lallai iyaye a yi musu kyautai. A ƙarshen aya yake cewa wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma. Kar ka yadda ka kyarace su duk abin da suka faɗa, ko ka ce musu affa fiyar tambe, ko ka ce mata affa fiyar tambe, ko ka ce masa ubanka ka ce masa affa fiyar tambe. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam kuma yana cewa birru aba'ukum, birru aba'ukum tabarrukum abna'ukum. Ku bi iyayenku, lalle kam ƴaƴayenku za su bi ku. Sannan ya sake cewa ridan lahi, yarda Allah, fi ridal walidaini, tana cikin yardar iyaye. Fushin Allah yana cikin fushin iyaye. Kowane ne mutum kuma kowa ce ce mace, matsawar ubanta ko uwarta za ta yi fushi da ita a cikin zuciyarta, wallahi ba ta tare da Allah. Ta nuna fushin nan, ta yi fushin ko ba ta nuna ta yi fushin ba, wallahi ta yi nesa da aljanna Allah, ko kuma ya yi nesa da aljanna Allah, ba zai same ta ba har sai in ya sauke uwarsa ko ubansa daga kan wannan fushin da yake ciki. Kowace ce ke kuma kowaye mutum bai kai matsayin sahabi ba. Ƙorar dokin sahabi ta zarci mumini guda 40 a wajen Allah. Amma ki duba tarihin sahabbin yadda suka yi da mahaifiyarsa, ai za ki ji ko a bakin malamai. Uwarki ta ci kashinki, ta ci fitsarinki, gadon bayanta shine wajen baccinki, cinyarta nan za ki yi kashi ki fitsari. In ba ki da lafiya, ba ta da lafiya. In ba kya bacci, ba ta bacci. Sai kina dariya take dariya. Farin cikinki shi ne nata. Amma kin kawo wannan matsayi yanzu, kin kawo wannan matsayi yanzu saboda wani can wanda ƙarshen ta ma rayuwarki da shi in kin samu ma wuta zai jefa ki akan dalilin sa wai shi Sadiq. Kike jefa mata magana ko ki mata abin da ranki yake so. To wallahi tallahi ki shiga taitayinki, ki shiga taitayinki, ki san inda kike takawa, ki san inda kike takawa. Wannan maganganun da na gaya miki wallahi sun ishe ki makami wanda za ki zauna a rayuwarki lafiya kalau, sannan sun ishe ki azabar lahira wacce za ki tarar wanda ba ta da ranar ƙare. Daga ƙarshe, idan kin saurari wa'annan abubuwan da na gaya miki, to tabbas za ki tsira duniyarki da lahirarki. Idan kin yi watsi da su wa'annan maganganun da na gaya miki, to wallahi azaba Allah ce kawai a gabanki.
Na gode kawu, kuma insha Allahu zan kiyaye.
Ashe rai kan garai?
Kin dai gani, ai dama idan dai soyayya gaskiya ce to dole wata ran za mu haɗu a zahiri.
Wayyo Allah na, yau wace rana?
Yau Laraba.
Gaskiya kam na yi sa'a.
Gaskiya kam. Ina za ki je ne haka?
Gida zan je.
To ki shiga man sai na kai ki ko?
Ai dama ko baka ce ba zan sake bari ka kubce min ba. A'a. Ni an ce min ana kira na kuma ban ga kowaye ba.
Eh, ni ne na zo wurinki kuma na zo miki da saƙo ne mai muhimmanci.
Saƙo kuma? Wane kalan saƙo?
Na zo miki ne da saƙon so da ƙauna. Allah ya sa za ki karɓa.
So fa da ƙauna ka ce. Ni ɗin kake so?
Eh mana.
Kammala.
Ko laifi ne?
Ni kake so? To gaskiya ka je ka nema daidai da kai.
Ka ga wannan mai baki kamar indararen wani za ta ce wa mutunci? Ko da yake ni na gani nake so kuma ba zan haƙura ba. Na gode wa Allah da ya sa ba a kanta na fara irin wannan soyayyar ba. Na gani ina so. Ba matsala kuma zan dawo. Amma fa ina gaskiya ban da wata riba. Amma wannan.
Nai kwaɗayin mi aure, zuciya ta kasa ta jure.
Wayyo Allah na, wani irin farin ciki kake ji a ranka Sadiq? A'a, ya kuma ina kake Sadiq?
A'a, ‘yan mata, waye kuma Sadiq? Yayanki ne ko ɗan uwanki ne?
Ban sani ba, ya aka yi na shigo motar nan?
Ke da kika shigo, kin fi kowa sanin ya aka yi kika shigo cikin motar nan.
Kaga dan Allah, tsaya na fita, tsaya dan Allah, ka tsaya na fita, ka tsaya na fita.
Fita mana sai me? Ke ce masiyaciya, ana so a taimaka miki a kai ki inda kike so, kina yi wa kanki bakin ciki. To ki sauka mana sai me? Ki sauka da Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa nake gani kamar?
Ni ce dai Jamila.
To, dama ana ganin ku?
Gani kuwa?
Gaskiya ne. To bismillah.
Ina kwana?
Lafiya ƙalau, ya gida?
Lafiya ƙalau. Amma fa ka yi kyau.
Ko?
Ƙwarai kuwa, duk da dama kai mai kyau ne.
Jamila kenan, ina wani kyau ga namiji, ai kyau sai mata. Lafiya kuwa?
Lafiya amma ba ƙalau ba.
Wani abu ne ya faru?
Eh.
Menene shi?
Ƙaunar ka ne.
What?
Na san za ka ji abin kamar wasa ko mafarki, amma gaskiya ce kawai. Don ban munafurci kaina ba, to tabbas na samu kaina cikin matsananciyar ƙaunar. Ba na ji, ba na gani, face aurenka shi ne burin Jamila. Ka kalle ni da kowace irin fuska, amma a ƙarshe ina roƙonka da ka saka ni a cikin jerin masoya na ƙarshe domin aurenka ne kaɗai burin Jamila.
Jamila.
Masoyina.
Kin san ko abin da kike cewa?
Na sani mana.
To me kika ce?
Cewa na yi ka aure ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin magana ce mai muni haka?
Mene abin muni a cikin Sadiq? Auren nawa ne muni ko soyayya da ni ce muni?
Duka biyu. Duka biyu munana ne, Jamila.
Duka babu mummuna a ciki. Kar ka jahilci soyayyata. Na tabbata ka san menene ƙauna. Don haka ya dace a ce kai ne mutum na ɗaya da zan yi uzuri.
Babu uzuri.
Wallahi babu uzuri a cikin wannan haukan naki. Babu uzuri, Jamila.
Hauka kake kallon soyayya ta? Na yadda ka kira da soyayya ta hauka. Amma don Allah, kar ka raba ni da kanka, Sadiq.
Na yarda cewar mata ba ku da tabbas, kuma wallahi ba ku san komai ba face kanku.
Ban ga laifinka ba, haka maganar take. Ya muke ciki? Har yanzu fa baka bani ansa ƙwara mai kyau ba.
Ki koma makaranta, Jamila.
Zan koma makaranta, Sadiq, amma sai a gidanka. Ma'ana sai na zama matarka.
Ya isa haka, mahaukaciya wacce ba ta san menene yake mata ciwo ba. Ki fita ki bani guri.
Ba zan iya fita na barka a cikin hali na fushi da ƙona zuciya ba. Har sai na tabbatar da cewa na sauke fushin da nake gani a fuskarka.
Ki fita man a ofis.
Ban damu ba, domin wannan somin taɓi ne a kan ƙaunarka.
Ashe ba ki da hankali?
Au, baka sani ba, amma yau ka sani ko?
Tabbas yau na sani. Ina so ki sani, idan ma wasa kike yi to ki daina, saboda wannan haukan naki ba zai taɓa samun guri a wajena ba.
Zan ji, amma ka sani zan dawo idan ka samu natsuwa. Sannan ka samu damar yin tunani mai kyau akan wannan al'amari. Na bar ka lafiya, masoyina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da sannu wannan damuwar da nake gani a tare da kai za ta zama tarihi. Da sannu zan zama maganinta. Ba ni da babban maƙiyi a duniya illa in ga ɓacin ranka. Tabbas ni ce masoyiyarka, ni ce mai ƙaunarka, ni ce wadda baka da ta biyunta. Ina ma za ka san da ni, da ka yi takaicin me yasa ban bayyana da wuri ba. Amma da sannu lokaci zai bayyana maka haka, masoyina.
Sadiq. Sadiq.
Na'am, Aisha.
Na yi mamaki da na tashi ban ganka a ɗaki ba. Ashe kana nan kana ta tunani?
Abubuwa da yawa suna damuna, Aisha.
Kamar?
Aisha kenan. Mutum yana zama ba shi da damuwa ne a tare da shi?
Amma ya kamata in sani.
Ki yi haƙuri.
Me kake nufi da na yi haƙuri?
Wannan sirri ne.
Ban gane ba.
Eh, wannan sirri na ne, ni ɗaya, bai shafe ki ba.
Wace irin magana ce wannan?
Haka take, kamar yadda kika ji ta. Sai dai ina so ki yi haƙuri. Ki fahimce ni.
Na fahimce ka. Ba zan taɓa kallon ka da baƙar fuska ba.
Na gode. Shi yasa nake alfahari da ke, Aisha.
Ka bar wa dare sauran. Ka zo mu kwanta. Safiya na nan tana jiran ka.
Na gode.
Lafiya lau. Shin ya aka yi?
Wato baba, na zo ne akan wani ƙorafi, wani abu da yake ɗan damuna.
To.
Motar da nake hawa, na ga Sadiq ya ce wai in ɗan bayar da ita saboda za a ɗan ajiye ta a gareji kwana 2 wai za a ban, to kuma na ga kwana 2n ta wuce. Sannan kuma kuɗaɗen da ake ɗan bani na ga gaba ɗaya sun ja baya. To ni yanzu gaskiya abun bai min daɗi ba saboda na fara shiga wata rayuwa Wanda zan ji daɗi kuma yanzu an zo an wannan shine na kawo ƙorafi kawai ya kamata a dai duba lamarin nan.
To ai Bashir, tambaya kake ba da ansa da kanka. Motar da kake hawa da wasu kuɗaɗe da ake baka, ai dama ba kuɗi ka bayar aka saya ma ba, kuma ba ca kai yaya Sadiq saya min mota ba, kuma ca kai yaya Sadiq ake ban kaza. Yaba waye da hankalinka ya saya maka mota don kake zuwa wurin kasuwancinka, yake kuma baka kuɗaɗe domin kada wani abu ya ƙibci zuciyarka ya hana ka nutsuwa a gurin sana'arka. Amma sai ya zamanto yin hakan da saya ma motar da baka kuɗin sai ya zamanto ya saka ka a hanya ta shashanci wacce babu ruwanka da kasuwar, babu ruwanka kuma da yaya za ka yi da kuɗin. Saboda haka don ya karɓi mota ya ajiye ya kuma daina baka kuɗi, a to dama an baka ne don ka yi, sai kuma ka daina yi. Bani ba shi da wani laifi a gurina. Wallahi da ya biya hali irin nawa, wallahi motar ka ta tafi kenan, motar ma ba za a saya ma. Tunda wallahi in jirgin sama Sadiq ake sayawa da ko ƙani, wallahi zai saya maka, domin tarbiyyar ka a da ta cancanta a saya ma. Amma da ka zama wani sai ka nuna cewa to ai kuma tunda na waye, bari motar nan in tafi guri kaza da ita, bari kuɗin nan in yi kaza da shi. To dan ya kuma ce yaƙi, me laifinsa?
Dan Allah baba, kai mai magana, ni wallahi na nutsi yanzu, na rantsi da Allah ba zan ƙara ba, dan Allah, dan Allah.
To na ji, kai kanka ka san Sadiq mai haƙuri ne. Ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka canza halayyarka, tarbiyyarka ta da ka ɗauko ta ka wanke ta fil ka ƙara wata a kai. Wallahi in jirgin sama ake saya, wallahi tallahi na sani a zuciyata har ga Allah, wallahi Sadiq zai saya maka. Amma matuƙar baka canza halayyarka ba, to wallahi inda kake kwana ɗin masu ya ce ka fita, domin shi ya gina, ba kuma kwabo na bashi ya gina ya saka ka ba. Ka duba katafaren gidan da aka saka ka a ciki. Nan gaba kuma na san cewa zai ce ka nemi abokiyar zama. To amma wannan duk ta dogara ne da tarbiyyar da kake da nutsuwarka da hankalinka. Amma wanda bai nutsu ba, dan me za ka ɗauki dukiya ka danka a hannunsa? Ka je ka zuba ta a kogi man tafi, ko kuma ai akwai ƴan ku taimaka min. Ba sai ta hanyar ka zai shiga aljanna ba, duk inda ya ɗauka ya je taimako da ita, wallahi Allah zai karɓa kuma zai ba shi lada.
Dan Allah baba, ni dai to ka nemi alfarma a gurinsa, dan Allah a damun ma da iya motar kawai in ci gaba da wannan, na nutsi yanzu.
Ai ba wannan za a dawo ma da ita ba, matuƙar ka canza tarbiyyar ka ta zamanto ta gari, wallahi wacce tafi wannan na san zai saya.
To na gyaru.
Ni ban da matsala a gare shi.
Na gyaru.
Wallahi ban da matsala a gare shi, domin abin da zai wallahi ba zan ba.
Zan yi a aikace.
To shikenan, Allah ya ba da sa'ar kai. Ni zan shiga gida.
Anisa! Anisa!
Na'am Umma.
Gani, baki ji ana kiranki a waje ba ne?
Na ji.
To shine baki fita kin je ba?
Ba sai na je ba.
Me yasa?
Saboda na san wanda yake kira na.
Wane ne?
Anwar ne.
Shine kuma ba za ki fita ba, me laifin yaron nan?
Laifinsa shine yana wuce gona da iri Umma. Yana son matar da ba za ta taɓa zama mallakinsa ba har abada.
Idan ma mafarki kike ki farka, domin Anwar shine ya dace da ke. Amma wancan mafarkin da kike fa ba zai taɓa tabbata ba.
Kina mamaki ko Umma?
Ai ni ba mamaki nake ba, domin ko kallon hauka nake wa lamarin.
To ki zuba ido ki sha kallo.
In kalli mai Anisa, sai dai na kalli hauka.
Shikenan, haukan ma ai samu ne, kuma zai rikida wani lokaci ya dawo soyayya.
Wallahi Anisa kin canja hali, wannan ɗabi'ar ba taki bace.
San yayi Sadiq wasa ne Umma? Ai ni duk abin da kika ga nayi to akan soyayyarsa ne.
Ni da mijin yayata.
Shine ko ba za ki fita ba, me laifin yaron nan?
Laifinsa shine yana wuce gona da iri Umma. Yana son matar da ba za ta taɓa zama mallakinsa ba har abada.
Idan ma mafarki kike ki farka, domin Anwar shine ya dace da ke. Amma wancan mafarkin da kike fa ba zai taɓa tabbata ba.
Kina mamaki ko Umma?
Ai ni ba mamaki nake ba.
Yanzu abin da ke kyauta miki ne. Tun tsaya suke bana ƙofar gidan kuna jiran ki. Ba ki leƙo kin ce mu ga abin da ke yi ba.
Kai haƙuri, aiki nake yi. Yanzu haka ma fa aikin na bari ne.
Ta sai ta sangarce ƙwaƙwalwa ta fahimta ta ki ta tantance.
Ya isa haka, ya isa haka Jamila. Bai isa ba da saura. Har abada
Wace irin magana ce wannan?
Haka take. Kai, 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 wai ni wani irin naci ne da kai haka? Wani irin naci ne da kai? An ce ba a son ka, ka daina mana.
Ai ni kuma ina son ki kuma ina ƙaunar ki.
Lalle Anisa shaiɗanin mutum ne a tare da ita, ko in ce shaiɗanin mutane ne a tare da ita.
Ni da mijin yayata, nai kwaɗayin mi aure. Zuciya ta kasa ta jure.
Zuci ba ƙashi cikinta sai ta san ce, ƙwaƙwalwa ta fahimta ta ƙi ta tantance, ga idanu sun fusatawa za ya magance, ga ƙishirwar haramci za a yi ƙwace, wagga gobarar daji walla illa ce. Duniya hayaƙinta babarin ta riba ce, wa yake ganin wannan za a lamunce, tunda dai zumunci tilas ba za a daina ba.